Watakan America ta ƙwace jirgin ruwa na Rasha. Wannan jirgin ruwan wanda ta kama shi a yankin gefen ƙasar Venezuela akan teku kenan. Amma wannan jirgin ruwa dai da yana ɗauke da tutan wata ƙasa ne. Kafin a kwanan nan aka maida shi tutar Rasha. Wanda America take zargi cewa wannan jirgin ruwan Venezuela ne, ta canza shi aka maida shi tutar Rasha don saboda kar America ta ƙwace. Wanda akwai sauran jiragen ruwa da yawa da aka juya su suka koma tutar Rasha, wanda ai America take zargi cewa wannan jirgin ruwan gabaki ɗayansu jiragen ruwan Venezuela ne, amma saboda wannan matsalolin da ake ciki suka juya shi suna amfani da tutar Rasha. Amma kafin a ƙwace wannan jirgin, America ta kai wurin sati 2 tana neman wannan jirgin a tekun nan, bata gan shi ba. America ta yi haƙon jirgin nan wurin sati 2 tana sa mai dako ko za ta gan shi, bata gan shi ba. Yau kawai da jirgin ya tashi wucewa, sai Rasha ta turo wannan jirgin da nuclear submarine da wani jirgi na Navy, wani jirgin yaƙi, aka yi escorting ɗin wannan tanka ɗin dukkan ƙasar America ta taɓa wannan jirgin. Amma kuma duk da haka America sai da ta ƙwace wannan jirgin. Duk da nuclear submarine ɗin da Rasha ta aiko don su escorting ɗin wannan jirgin, don a ba ma wannan jirgin kariya kar America ta ƙwace, amma kuma a gaban sojojin ruwan Rasha, a gaban nuclear submarine ɗin nan, sojojin Navy ɗin ƙasar America da Air Force ɗinsu suka dira, suka yi amfani da helicopter, suka yi dira a cikin wannan jirgin ruwan, suka ƙwace shi kuma a gaban sojojin Rasha. Sojojin Rasha ba su yi masa komai ba. Inda ayan tambayan take, me yasa sojojin Rasha a gabansa aka ƙwace jirgin nan? Me yasa nuclear submarine nan a gaban shi an Rasha har America ta ƙwace wannan jirgin ba tare da sun harbo wannan helicopter ɗin na ƙasar America ba? Inda ayan tambaya ke kenan fa. Me yasa Rasha, me yasa wannan Vladimir Putin bai ba da izini a yi fada da sojojin America akan wannan ruwan ba? Ni abin da nake tunani guda ɗaya ne a nan gurin, amma kuma ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. Amma ni burin ɗan yi wani harsashe guda ɗaya. Na farko dai, ƙasar America ta riga ta faɗi a maganar world power, ba ta ɗaya daga ciki. America ta riga ta faɗi daga wannan matsayin da take. Yanzu neman abokin faɗuwa take yi. Amma menene dabaran Vladimir Putin? America neman abokin faɗa take yanzu, so take Rasha ta tanka ta si faɗa. Amma ba mu san menene dabaran Vladimir Putin ba da ya banza da su, ya ƙi ba da oda a farmaka wannan jirgin helicopter nan. Amma da aka ƙwace wannan jirgin, sai ya ba su 48 hours a saka wannan jirgin ruwan ko kuma ya ɗau mataki a kai. Ko da a ce yaƙin duniya zai tashi ne, ya ba su notice ɗin kwana 2 a saka wannan jirgin ruwan tanka ɗin da America ta kama. So yanzu shine mutane suke ta tunani cewa Vladimir Putin baya so abin ya haɓaka ne ya kai wani matsayi da za a shiga yaƙi, tun da shi yanzu Vladimir Putin hankalin shi ya karkata ga gabaki dai ƙasashen Turawan Yamma da su yake faɗa, especially NATO. To amma yanzu America tana so ta karkatar da hankalinsa ne akan wancan yaƙin Ukraine ɗin domin ya fuskance ta, ta ji hankalin shi ta wani wuri don su samu galaba akan shi, ko menene dalilin da yasa ya banza da su? Ni a tunanina wani setup aka haɗa a nan gurin don a karkatar da hankalinsa akan wannan abin, a je a kai masa hari ta wani gefe. Tunda gashi da Zelensky ya fara kai hare-hare har cikin fadan shugaban ƙasar Rasha, watan cikin gidan Vladimir Putin kenan an fara kai hari. To ina tunani wani setup aka shirya masa. Kun san Vladimir Putin tsohon ma'aikacin tsaro ne, tsohon ma'aikacin leƙen asiri ne Vladimir Putin tun kafin ya zama shugaban ƙasa. Babban ma'aikacin leƙen asiri ne. Ba wanda ya sani menene dalilin da ya sa yi wannan abu, ya ƙyale su duk da ya tura a je a ba da kariya, kuma aka ɗauki wannan jirgin a gaban su ko ba su yi komai ba, ya ƙi ba da izinin a kai ma America hari, ya ƙyale. Amma ku samu ra'ayinku a comment section kuma din. Yanzu dai magana da muka gaya muku ya tabbata. Abin da muke ta faɗa na cewa ƙasan Iran an haɗa mata wani makirci da ake so a kifar da gwamnatinta. Wa'anda aka tura wurin zanga-zangar nan, wanda ƙasan Isra'ila ita ta ɗauki nauyin wannan zanga-zangar, ta tura mata, ta sa mutanen ƙasan don su yi bori, kuma ta tura agent agent ɗinta wanda za su haddasa wannan zanga-zangar don a kifar da gwamnatin ƙasa. A yanzu haka Iran ta gano cewa a cikin wa'annan masu zanga-zangan akwai wa'anda suke ɗauke da makamai. Shine irin yadda aka yi ma Libya kenan, salon yadda aka yi aka kifar da gwamnatin Libya kenan. Makamai aka fara ba ma 'yan zanga-zanga, suka fara yawo da shi Daga nan 'yan zanga-zanga suka fara kai ma ma'aikatan gwamnati hare-hare, suka fara kai ma jami'an tsaron ƙasar hare-hare da makaman. To, an fara shigar da makaman cikin ƙasar Iran, saboda yanzu haka Iran tana zargin cewa a cikin masu zanga-zangar nan akwai waɗanda suke ɗauke da makamai a jikinsu. Kun ga kenan wani shiri ne da aka shirya, ana jira ne a gama abin ya gama zama kafin a fara kai hare-hare. Nan da nan Iran ba ta wata wata ba, ta tura jami'anta waɗanda suke da suna IRGC. Wa'annan ƙwararru ne jami'an tsaron wurin daƙile irin wannan abubuwa ɗin. Iran ba ta wata wata ba, yanzu haka ta tura su wajen wa'annan wurin inda aka san ana wannan zanga-zanga, inda take gani cewa akwai wa'anda suke ɗauke da makamai a wannan wuraren, saboda ta samu bayanan sirri cewa wasu na ɗauke da makamai a wurin wa'annan zanga-zanga. Kuma tuni ta tura jami'an tsaronta, special jami'an tsaronta ne wa'annan, special force ne wanda ake kiransa da IRGC, ta wannan yankin don su je su daƙile wannan shirin ta'addanci da ake so a ƙaddamar mata da shi a cikin ƙasanta. Amma ta wannan gefen na ƙara tabbatar muku da wannan maganar da na faɗa muku tun kwanaki. Na yi wannan maganar wurin wata 2 da ya wuce, kuma na kawo labaran tun a lokacin da Iran ta gano cewa Isra'ila tana mata shirin wannan abin, har Isra'ila ta fito tana cewa idan mutanen ƙasan Iran suna neman taimako, to a shirye take da ta taimaka musu. Wai idan mutanen ƙasan Iran suna neman taimako a cire su daga wannan hukumar da suke ciki, to su turo da buƙatansu, tabbas ƙasar Isra'ila za ta taimaka musu. Isra'ila da kika kasa taimakon kanki a wurin Iran, ke ne zaki taimaka? Kai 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 kai! Wannan shi ake cewa shure-shure baya hana mutuwa. Wai ita da ta kasa kwatan kanta a hannun gwamnatin ƙasar Iran, wai ita da take cewa za ta taimaka ma al'umman ƙasar Iran, wai idan ƙasar Iran al'umma suna buƙatar taimako za ta taimaka musu. Ta yaya suke ta yaya ku taimaka musu bayan ku da Iran ta muku rugu-rugu a kwana 12, kun kasa kwatan kanku, sai da kuka hada da roƙo da Allah da Annabi a taimaka a dakata da yaƙin nan? Idan ta ki dakatawa da shi, kuka aika ma America da sako America ta shiga cikin wannan abin. America ta shiga, ta yi ta magana da ƙyar kafin Iran ma ta dakata ta daina kai muku. Kamar ka kama yaro kana dukan shi, ana baka haƙuri, ka yi haƙuri ka ƙyale shi, ka ƙyale shi, sai an takura ma kafin ka hakura ka ƙyale shi. Haka fa Iran fa ta ma Isra'ila. Yanzu ta wannan hanyar take so ta bullo ta hadda, saboda ta ga ta yi facing din Iran face to face ta kasa, ta yi ta ziga America ta kasa, ta yi yaƙi da Iran ta economically ta kasa. Yanzu shine ta ƙirƙiro da ta ƙirƙirar mata 'yan ta'adda, har masu leƙen asiri ta tura ta kasa. Iran tana kama ta sheke su. Ta ƙirƙiro da ta haddasa mata zanga-zanga a cikin ƙasanta, sai ta ba ma 'yan zanga-zanga makamai. The same thing da yanda aka ma Libya, da 'yan zanga-zanga suka yi ta zanga-zanga, suka yi ta zanga-zanga, gwamnatin ƙasan ta ƙi responding, kawai sai aka ba su bindigogi, kawai suka farma gwamnatin ƙasa. To, abin da aka shirin ma Iran kenan. Amma Iran, haba, Iran ta wuce wannan wurin ai, tunda har ta tura special jami'an tsaronta don su je su daƙile wannan abin. Maganar nan ta mutu, kuma zanga-zangan ma za ku
Kwankwan kwankwan, wake kwankwasa ƙofa? America ce, buɗe, na ji an ce kana da mai. Dai kana da mai kuma kai country ne mara ƙarfi, to zaka ji amma wannan kwankwason kofan. Dama na riga ya da na faɗa muku, duk wannan tashin hankalin da aka shiga da ɗaukar amaryan nan da aka je aka yi wa Maduro, wato president ɗin Venezuela, a country sa, aka kawo shi USA da waye dan a hukunta shi, ba mutumin banza ne, yana drug trafficking, yana waye da waye da sauransu, duk ba nan ce matsalar ba. America mai take so. In dai kana da mai baka da ƙarfi, to zaka ji an kwankwaso ma ƙofa. Bari ku gani. Venezuela ta ce ƙasa mafi yawan reserve na barrels na oil, tana da miliyan 300. To, a cikin miliyan 300 ne yanzu an kulle yarjejeniya tsakanin America da masu rikon Venezuela na wucin gadi, za a ba wa America miliyan 30 zuwa miliyan 50 na wannan barrels din. Kun san barrel ɗaya nawa yake? Wajen lita 160 ne. To, lita 160 times 30 ko kuma 50 million. Kai, na faɗa muku kawai babban solution, kowa ya ƙarfi, kowa ya improving ɗin technology sa, kowa ya samu makamai, kowace ƙasa a ce tana da nukiliya ko da ƙwaya bibi ce. Su kaga nan ba wani a ce wai wani world leaders. Ai bai kamata ma a duniya wai a ce wai akwai wata ƙasa wai ita ce world leader ba. Ga wannan ƙasashe masu cin gashin kansu, kuma ka ce za ka sa musu ido ko za ku sa wani resources da Allah ya ba su ido. In dai sauran ƙasashe ba su ƙarfi ba.
In dai sauran ƙasashe ba su yi ƙarfi ba, an ta murƙushe su kenan. Maybe America ta zo ta wuce, China ta karɓa ta yi, Rasha ta yi ta karɓa, wasu su ma in sun yi ƙarfi su yi. So shi yasa duk wata ƙasa mai hankali ba wai ta je wai ana ƙulla alaƙa, a haɗa alaƙa da waccan ƙasa, waccan ƙasa za ta taimake ni waye, no, ba wannan maganar. Ki yi ƙarfi, a ƙarfafa ilimi, a yi industry na komai da komai a ƙasa, ƙasa ta samu ta yi ƙarfi, shine ƙasa za ta fidda kanta. Akwai ƙasashen da yanzu Trump ya zai je ya samu North Korea, wannan mutumin ba ya tashi yaƙin duniya na uku ba. Duk dictatorship ɗin da yake kai, akwai ma dictator ma kaf duniya ma kamar wannan mutumin? Ko kuma ta isa ta je ta ce China ta daina, ta je ta daina wa Taiwan abin da take mata, ko Rasha ta daina wa wannan, ya take da suna, Ukraine abin da take mata? Ƙarƙari su sa musu tariffs, shi kenan abin da za su iya. So ƙarfin nan da muke faɗa, ƙarfin nan yana da amfani wa ƙasashe su yi shi, domin America muguwa ce. Wannan cin zali ya yi yawa. Wato gaba ɗaya ba a yi sati ɗaya ba ma ga ma wannan ɗin. Kuma wannan mashirmancin mutum, in ka gaice yake magana ma, abin zai baka mamaki. Kamar irin mutum ne yana da kamfani, kawai yana managing kamfanin nan, zan yi kaza, zan yi kaza, na yi kaza, zan ɗau Greenland, ina son waye, kaza da kaza. Wannan shine, Allah ya samu dace.